Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفر به القلوب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana, da na sake dawo mana da wani babban alkhairi. Insha Allahu, manya-manyanmu na wannan gida da manya-manyan almajirai da manya-manyan waliyai da sha'irai da almajirai da manya-manyan waliyai. To, na ƙara dawowa dai sakamakon mun samu lokaci. Ko da dai a ɗan daddafa ne dai mu yi ƙoƙari ɗan abubuwan da Allah Ubangiji ya sanar da mu, mu samu mu bayar. Dan shi ne fatanmu dai abin da muka bayar a dinga amfani da shi. Dan shi ne babban ci gaba a tattare da mu da kuma ƙaruwa gaba ɗayanmu. Ta 'yan uwa, ba babban abin da yake burge ni, yake ƙara himma, yake ƙara himmatar da ni akan na dinga ba da manya-manyan laƙanika a wannan majamu'a tamu. Ganin yadda addu'o'inku suke samun mu, ko da wasu ma ba su kira sun faɗa ba sukan yi, wasu suna kiran mu, wasu sukan yi mana comment, ga shi nan dai da dama, da damar ku. To, ba abin da za mu ce mu ma ba yadda za mu, ba mu da bakin gode muku, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara bar zumunci. Kuma fatan da kuke mana Allah Ubangiji ya tabbata a kan mu gaba ɗaya. Ga yadda muke ganin yadda ake wa iyayenmu da malamanmu da mu kanmu addu'a, to hakan yake ƙara hoɓɓasa mu, yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo manya-manyan laƙanuka. Insha Allahu, wannan gida in ka ga kana da buƙatar wani laƙani, insha Allahu kakan iya kiran mu kai mana bayani. Insha Allahu za mu kawo muku shi gaba ɗaya, al'umma Annabi a ƙaru gaba ɗaya. Insha Allahu, cikin yardar Allah. In Allah ya so ya yarda. To 'yan uwa, wannan babban dafa'i, dafa'i ne wallahi na yankan shakku. Dafa'i ne na yankan shakku wanda in ka yi shi wallahi summa tallahi, wannan duk wanda ya neme ka da sharri wallahi kansa zai koma. Duk wanda ya neme ka da sharri ko wai mutum ya jefe ka, wallahi jifan kansa zai koma. Yauwa. Duk abin da kuka ga mun ba da shi a wannan gida, to insha Allahu mujarrab ne, an jarraba shi. Ba ma kawo laƙanin da ba a yi amfani da shi ba. Sai dai wanda aka jarraba shi aka tabbatar da ingancinsa shi muke kawowa. Don haka za ku ga wani sa'in mukan yi jinkirin Ba da laƙaninnika da rashin samun lokaci, amma da rashin tantancewa ma, saboda ba ma so mu kawo abun da ba shi ba a wannan gidan. Mun fi so mu kawo abun da lallai za a ƙaru da shi sosai sosai, wanda shi na yankan shakku ne. To 'yan uwa, kamar yadda kuka ga wannan rubutu, yadda na rubuta shi, musamman wannan aya ya Allahu ɗin nan, mutane da yawa sun santa, kuma malaman cikin gidan nan sun sani da tare da waliyai da sha'irai da 'yan ƙananun almajirai duka, amma da sigogin da ake yin ta. Eh, insha Allahu. 'Yan uwa, yadda kuka ga an rubuta wannan ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu ɗin nan, to ana so za a samu allo a rubuta wannan ya Allahu. Za a rubuta ta ne ƙafa 1000, ƙafa 1000 da guda ɗaya. 'Yan uwa a fahimta, saboda mutane da dama sukan kira mu ko ba su fahimta ba akan abun nan ɗin. Amma dai kiran ba laifi ba ne, a kira a ƙara bayanin. Eh, ƙafa 1000 da ƙwaya ɗaya tal. Ƙafa 1000 da ƙwaya ɗaya. Haka ake rubuta wannan ya Allahu. Idan ka rubuta shi, za ka wanke shi. Eh, idan ka wanke wannan rubutu, to za ka ajiye shi. An samu abu ɗaya kenan. Eh, to ɗan uwa, abu ɗaya ya samu. Sannan za ka samu allura, allurai, ba ma allura ba, allurai adadin wannan rubutun da kai na ya Allahu. Menene adadin yadda kai ya Allahu rubutun? Guda 1000 da guda ɗaya. Guda 1000 da guda ɗaya. 'Yan uwa a fahimta sosai. Shi yasa nake ƙara nanatawa. Ita ya Allahu 1000 da guda ɗaya. Haka zalika wannan alluran ita ma guda 1000 da guda ɗaya. Kun ga an samu abu biyu kenan. Na'am. Sannan za a samu, za a sai kaza. Ko dan dai ba ma a zo kanta ba tukunna. Sannan za ka samu ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya. Eh, idan ɗanye ka samu za a baza shi ya bushe, ka daka shi. A tankaɗe shi garin nasa ana buƙatarsa. Idan kuwa ma busasshen ka samu, za a iya a daka a tankaɗe shi. Shi ma ka ga sai a ajiye shi. An samu abu nawa? Abu uku kenan ko? An samu abu uku. Na'am, saura abu biyu kenan ko? To masha Allahu. Sannan za a samu ƙasar da marar hankali, ma'ana mahaukaci kenan ko mahaukaciya, ta zauna a wajen ko kuma ta taka. Sai a bi in wajen da ta zauna ne sai a je a ɗiba. In kuma wajen da ta taka ne sai a lura da sawunta yadda ta taka ɗin. Sai a ɗebo wannan ƙasa ta ma a tankaɗe ta yadda dai misali. Na'am. To idan an samo wannan da dai misali, abu nawa ya haɗu? Abu huɗu kenan. 'Yan uwa a dinga saurara, a saurari sosai saboda haka muke so a dinga saurarar abu, a dinga saurarar bayanin da ake yi. Na'am, an samu abu huɗu. To sannan abu na biyar ɗin shine za a samu baƙar kaza wuluk. Baƙa dai, idan dai an tabbata baƙa ce. To sai a siya wannan kazar. Na'am.
Idan an sayi wannan kaza, 'yan uwa, yadda ake yi, sai a zo da ita wannan kaza. Za ka yi niyya kafin a yanka ta. Za ka yi niyya, za ka sa ta gaba gabar. Ka yi niyya, ba wannan ba wai in ka zo yanka ta ba za ka yi niyya. Wannan musamman niyya za ka yi ta musamman. Ka sa ta, ka kalla alƙibla, ka sa ta gaba gabar. Ka ce, "Ya Allah, za a yanka wannan, za a yi wannan aiki da niyyar dukkanin wanda yake nema na da sharri ko da jifa ko da wani ƙulumboto ko da bokanci. Ya Allah, ya Ubangiji, ina neman tsari da wannan. Idan mai shiryuwa ne, Allah ka shirye, in ko ba mai shiryuwa ba ne, Allah ka mayar mai da abin da ya iyo kaina ya koma kansa." Sannan za ka ce da manya-manya da baƙaƙen aljanu da koma wanne ne, Allah ka yi mana katanga da su, ka yi mana tsari tsakaninmu da su. Sannan su ma za ka ce, "Ya Allah, su ma hadiman aljanu wanda suka abu nan, su ma Allah Ubangiji, idan dai har sun ga akwai daga cikinsu wayanda za su cutar da ni, Allah ka fitar da waɗanda za su yi ƙoƙarin kare mu, albarka Annabi da Alkur'ani." Tukunna sai a ɗau wannan kaza, sai a je da ita wajen yankawa. Wajen yankar za ka yi niyyar yadda ake yanka kowane abu. Yadda ake yanka kaza, ake yanka abu nan, za ka yi niyya. Sannan in ka yi niyya an riƙe ma, idan za ka yi yankan, za ka rufe idonka ne. Eh, jama'a ku saurara, idan za ka yanka ɗin, za ka rufe idonka ne. Eh, to idan ka rufe idonka za ka yanka bayan ka yi niyyar. Idan yankan ya wuce ma ya yanke kan gaba ɗaya, to falillahi. Idan iya ƙashi ya tsaya, to falillahi, aiki ya yi. Yauwa, to an gama wannan. Sannan sai a sami wani, sai a fige ta. Idan an fige wannan kaza, gashin nan a haɗa shi waje guda. Sannan da ƙafar da kayin za a haɗa su da gashin nan waje guda. Sannan idan an fasa cikin nata, ma'ana an farɗe cikin, idan kana buƙatar wannan hanjin, kana buƙatar sa, za ka iya a gyara da in kuma ba ka buƙata, akan so a haɗa su da gashin nan da kan waje guda. Yauwa, sai a samu baƙin ƙyalle. Idan an samu baƙin ƙyalle, yadda ake yi, sai a naɗe shi wannan gashin da kayan cikin da kan gaba ɗaya. A samu baƙin zare a nannaɗe. Nan an gama da wannan. To yadda ake yi, sai a je a sami gidan tururuwa. In ba gidan tururuwa ba, za a sami shuri. Idan ba shuri ba, za a samu ƙasan tumfafiya. Cikin abu ukun nan, duk wanda ka samu, za ka tona rami a gindin wajen. Eh, ka tona rami mai zurfi yanda daga kan gwiwar ƙafarka zuwa tafin sawunka zai iya shigewa. Sai a tona wannan, sai a jefa wannan abubuwan, sai a rufe. Sannan wannan kaza an gama, in ka ga dama za ka iya dafa ta haka gundarinta, in ka ga dama za ka iya yanka ta gaba ɗaya ka yayyanka. Sai a sami, za a, amma fa da farko fa ita kazan nan sai an abunan ɗinta, sai an sulala ta, sulalen farko ba komi. Na'am. Idan an sulalen farkon nan, to shi kenan. In ruwan ya ƙone, falillahi, in ma bai ƙone ba, za a iya a abunan a zubar da shi gefe. To sai a ɗauko wannan ƙasar da aka tankaɗe. Idan an ɗauko ta, yadda ake yi, 'yan uwa, eh, shine za a ƙara silale da wannan ƙasar. Idan an silala shi, yauwa, wannan ƙasa za a fitar da ita, ita ma gefe. Sannan a cire wannan naman gaba ɗayansa, sai a Samu ruwan rubutun nan a ƙara dafa wannan kaza da ruwan rubutu da kuma wannan alluran, sai a zuba su ciki su dahu. Idan sun dahu, sun dahu, sun yi nuƙui. Wannan dama ƙasar nan da ta sauran nan ba jefar da ita za a yi ba. Wannan ka ajiye ta gefe. Idan ka ajiye ta gefe, yadda ake yi 'yan uwa, sai ka gama dafa da wannan allurar da wannan ƙasa da kuma wannan da ƙasan nan da wannan, na'am, insha Allahu. Da wannan allurar in sun dahu da kuma wannan ƙasar ka haɗa su waje guda, sannan ka ajiye su suma. To idan da rana aka yi wannan, aka dafa wannan aikin aka yi shi, ana so ka samu kula wanda take riƙe zafi, tana riƙe zafin abu. Yauwa, idan ta riƙe zafin nan za a zuba shi da roman da komi. Wannan dai ka cire alluran da komi dai, to sai a ajiye shi. Sai dare ya raba. Sannan in dare ya raba, ma'ana sawu ya ɗauke kenan, ana shiga ɗakin da ba shi da kowa, ba kowa daga kai kawai. Amma 'yan uwa, yadda ake cin wannan naman gaskiya sai an cire kaya gaba ɗaya. Shi yasa aka ce a bari sai dare ya raba, kuma sai ɗakin da ka tabbatar kai ɗaya ne. Yauwa, shine za ka cinye wannan, za ka ci naman nan. In ka ga duka gaba ɗaya ma ya cinyu, sai ka falallashi. Za ka iya tauna har ƙashi, har komi za ka iya tauna. Za ka iya tauna shi amma ka ajiye ƙashin gefe da dai ba za a haɗiye ƙashi ba. Yauwa, in ka gama, idan ya cinye gaba ɗaya kenan, yauwa, ƙashishuwan, sannan sai ka haɗa su da wannan allurar da wannan sauran ƙasa. In ƙasar ma ta abunan kenan. Yauwa, in ka haɗa su waje ɗaya, yadda ake yi, ka gama ka ci abin da ka ci, sai ka sa suturinka. Ka gama. Za ka sa suturarka ka yi komi ka miya. Idan ya cinye gaba ɗaya, to idan bai cinye ba, ba a so wani a bashi, iya kai kai ɗaya ne. Sai ka haɗa su gaba ɗaya kamar yadda aka ce a nemi wannan baƙin ƙyalle, za ka ƙara samun baƙin ƙyallen. Idan ka samu baƙin ƙyallen kamar dai yadda aka yi wancan, za ka nannaɗe shi. Idan ka nannaɗe shi, sai ka samu baƙin zare nan ma ka nannaɗe shi. In gidan shuri, ɗan shuri ka samu, za ka iya tonon ramin nan ka yi. In gidan tururuwa ne, za ka iya tonon ramin nan. In ƙarƙashin tumfafiya ne, nan ma za ka iya tonon ramin ka binne. To insha Allahu 'yan uwa, idan dai an yi wannan, wallahi, wallahi, summa tallahi, wallahi babu kokwanto in dai dafa'i ne wannan. Wallahi 'yan uwa a jarraba wannan, a jarraba shi. Wannan mujarrabin ne. 'Yan uwa, ba kokwanto a cikinsa. Kar ka yi kokwanto ko shakka a ciki. Ku yi ƙoƙari a jarraba wannan babban aiki. Insha Allahu. To mun gode sosai sosai. Ga masu neman lambar wayar mu, suna son ƙarin bayani, to ita ce dai kamar haka: 070 35 38 22 99. Shine 070 35 38 22 99. Masha Allahu, sai mun ji ku insha Allahu 'yan uwa. Allah Ubangiji ya wuce mana gaba, albarka Annabi da Alkur'ani. To 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, ku dinga yi mana sharing a group group kuma.
Kuma ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Shine izinin wannan yin aikin wannan insha Allahu. Mun gode, Allah ya taimaka.